بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 27 ga watan 11, shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Al-Muharram, Rabiul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya ya kuma cece mu a lahira. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratu Ali Imrana, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a wannan sura ta Ali Imran. La tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw, kada ka yi tsammanin waɗanda suke alfahari da baƙin da farin ciki bima ataw, da abin da aka ba su, kuma wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a yi ta yabon su bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. Yau in ba su bayar ba sai a ce ba su bayar ba, in sun bayar a ce sun bayar. Ɗan uwa musulmi, to irin masu wannan hali, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kar ka zace su bi mafazatin ko da wata tsira min azabi, daga azaba, ba za su tsira daga azaban Allah ba, kuma suna so a yabe su da abin da ba su yi ba. La tahsabannahum bi mafazatin min azabi, kar ka zace su bi mafazatin, da wata tsira da za su tsere min azabi, daga azaban Allah. Ba kun yi wata guntuwar ɗabi'a kuma a sanadiyar da kuma za a kona mutum, amma in ji Allah, walahum azabun alimu, in kiyama ta yi suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah Ubangiji ya kare mu. Ashe kenan sai ka bayar Allah zai baka, sai ka bayar Allah zai biya ka, amma baka bayar ba Allah ba zai biya ka ba. Sannan kuma kar ka yi da son aite banka kuma bi malam taf'alu, da abin da baka aikata ba. Yau Allah sai ka yi ya maka. Sai ya ce:
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Walillahi mulku samawati wal ardi. Ya uwa musulmi, ga sanarwa daga Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala, yana faɗa mana mulkin sammai da mulkin ƙasa gaba ɗaya nasa ne. Khalqan wa mulkan wa abida. Shi ya halicce su kuma mallakansa ne kuma bayinsa ne. Yau akwai mai jayayya? Walillahi mulku samawati wal ardi. Yace wallahu, lalle Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, qadirun. Malam shine mai iko da shi. Idan ka ce kana da iko da gonanka da shagonka da gonakin kakanka da waye, to da kai da su duka gaba ɗaya Allah ne mai iko da kai. Yan uwa musulmi, don haka har ƙasa ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi, lalle cikin halittar sammai da ƙasa. Jama'a, kowa ya tsaf ya shiru ya tunani. Cikin halittar sammai da ƙasan nan, la ayati wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabawan dare da yini. Jama'a, ɗazun nan gab muna cikin yini, yanzu ba Muna cikin dare, wannan canji ai sai dai Allah. To ku dubi yadda aka halicci sammai da ƙasa, jama'a musulmi. Aka halicci sama, aka halicci ƙasa. Qul a innakum la takfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fiha aqwataha wa baraka fiha ko wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. In an yi fulus na biyu da na kayayyaki da aka zuba cikin kwana 4. Sannan ya ce summa stawa ila samai wa hiya dukhanun ko fa qala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan. Yace to sama yanzu na fuskanto ki, ko ki zo da tsiya tsiya ko ki zo kina so, da ke da sama da ƙasa. Ai sama suka zo suka ce itiya taw'an aw karhan, qala ta ataina ta'i'in. Allah ya ce daga nan ita kuma fa qadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Muka yamutsa ta, muka halitta ta a cikin kwana 2. Ya shi ne zama kwana 6 sawa'an lissa'ili. Duk wanda ya tambaye ka da ƙasa da sama da kayayyakin ƙasa da abun da ƴan uwa za su ci da dabbobi da duk kayanta, duk wanda ya tambaye ka, Allah ya ce sawa'an lissa'ilina. Daidai an sa ka mai tambaya ka ce masa fi sittati ayyam, kwana 6 aka gama su, jama'a. To Allah ke faɗa mana inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittar sammai da ƙasar nan akwai hikimomi.
Gaskiya.
Shi ne da aya, akwai hikimomi iri-iri. Tukun hikimar farko, ƙasar nan da aka yi ta, to tukun daga ita aka yi mu. Ita Allah ya yamu tsaye Annabi Adamu. Kun san yadda ake yamu ƙasar tukunya dai ko ba ta ginuwa fa sai an yamu ta. An tatta wani ma sai an taka da ƙafa. Haka ne ko ba haka ba? Haka Allah ya kwaɓa wannan ƙasa ta Annabi Adamu, ya gina gangan jikin yana ƙara ƙyan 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 kamar kasko. Haka Allah ya gina ni. Ya ce masa kal fakhar. Yadda mai tukunya zai kona tukunya ko kasko ka buga ka ji ya yi ƙyan ƙyan. Ita sanda na yi Annabi Adamu in ka buga wannan ƙyan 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 ɗin zai. Jama'ar musulmi, kun ga tukun abu da ya fara yi da ƙasar tukunya bayan abin da za mu ce. Don haka da ita ya yawo kuma aka yi mu ɗan uwa musulmi. Haka hikima farko ke. Fahtilafin layli. Sannan ya yi sama ya dasa ta, ya ce to ke kuma ƙasa, sama mun yi ƙasa mun yi mutum za su yaɗu. Abinda nake so da keke kuma daga yanzu duk shekara ki saukar da ruwa. Duk shekara. Shi yasa Allah ya kira ta was sama'i zatir raja'i. Sama mai yawan maimaita dawo da ruwa, don tun kakanninmu ake ruwan nan. Yawan mun ya gane ko ba haka ba? Har ta zo gare mu. Yanzu wani an ya wuce, ba iko muna tsammani. In ka ga bai zo ba to sai ihu. Allah ya ce tun da ya bata umarni ya feta ta a wannan al'amari, ita kuma haka za ta zubo muku ruwa kuna ci. Malam, babu alamomi, babu ayoyi. To Allah ya ce cikin halittar sammai ai la ayati, ai la hikimatin. Akwai hikima daban-daban daban a cikin wannan ƙasa, sai wanda kawai muka sani. Saura kuma yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace to waqtilafil layli wan nahari, sabawan dare da yinin nan. Yinin nan akwai yanayin da yake baku. Haka nan daren akwai yanayin da yake baku. Musamman in an yi shuka, wannan abu guda biyu in ba shi, shi ma tashi, abin tashi zai. Sai dai mu girbi karaden kawai. Shi ma yana barbara, yana ana samun amfani da shi. Kai, amfani ne sai wanda Allah ya sani kawai. Mu ba mu da ilimin wannan. Sai kuma masu ilimin sayansi in kun je kuma za su ba ku wannan. Mu aiki mu ba mu gishiri, mu ba ka manda, bi ko bulo mu ɗora sai mu wuce. Amma wannan ayoyi duk da ka gan su nan, amfanin su to sai masu ilimin sayansi wanda za su je su kunce maka dalla dalla kowace ayar Qur'ani. Akwai na Larabci, akwai na Turanci, wanda su ne za su iya zurfin bayani irin wannan. Mu iyaka a ba mu bulo mu ɗora sai mu wuce kawai, a fargar da mutane. Don haka la ayatin, to akwai abubuwan hikimomi daban-daban, amma li ulil albabi, Allah yake ga ma'abuta hankali. Shi mahaukaci bai san dalilin da aka yi ƙasa ba. Shi mahaukaci bai san dalilin da aka yi sama ba. Shi dai ya ce ƙoshi kawai ya danna ihun sa, magana ta ƙare. Ya ba musulmi. Balle ya ce bari ya bauta wa Allah saboda wannan abu. Sai ya ce,
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
آيات التي تأتي بعد هذه الآية كلها نعت وصفة لأولي الألباب. Duk ayoyin da za ku gannan yanzu daga nan har mu dangana da can, siffa ne da bayanin alaman waɗannan masu hankali. Allah yake ce mana bayani yanzu. Yace allazina ulul albabin nan masu hankali su ne waɗanda yadhkuruna Allah qiyaman, suke tuna Allah, kudurar Allah, suna yi wa Allah kuma ibada bayan tuna kudurar Allah qiyaman suna tsaye ne, wa qu'udan ko suna zaune, kai wa ala junubihim, idan sun kwanta ta gefen su ma suna tuna kudurar Allah, kuma ko a wani hali ibada ta same su wanda Allah ya ɗora wa mutane, in dai iya kudurar su kenan a nan haka suke yin ta. Wa qu'udan wa ala junubihim, kuma wa yatafakkaruna, a cikin tunanin nasu suna ta tunani fi khalqis samawati wal ardi, wajen hikimomin yin halittar sammai da ƙasar nan. Kaji masu hankali suna ta tunanin hikimomin halittar sammai da ƙasar nan. In sun gama tunani, sun gama tunani, imani ya shige su, sun ce rabbana, ya Ubangijinmu, mu kam mun tabbatar ma khalaqata hadha batila, baka halicci sammai da ƙasar nan don ba ta ba, baka halicci sammai da ƙasar nan don a zo a yi abin da ake so a tafi ba. Akwai abin da ka shirya a wannan sammai, halittar sammai da ƙasar nan. Kaji masu hankali. Amma wanda ba mai hankali ba, mahaukaci, in ya zo duk abin da yake so zai iya tafi kawai, kamar shi ya yi su sammai da ƙasa, kuma ƙasar Allah zai taka, wannan tunani bai zo masa ba. Ɗan uwa musulmi, ma khalaqata hadha batilan, suka ce subhanaka, kai Allah, tsarki ya tabbata a gare ka. Suka ce muna roƙonka faqina, ka kare mu, ka tsare mu da azaban nari, azaban wuta. Malam, ka ji masu hankali a cikin ayoyin nan. Sai ya ce,
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Na'am.
وما للظالمين من أنصار.
Ka ji masu hankali da ake bayani ko? Kuma suna ci gaba da bayani duk sifar suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, dalilin da muka ce faqina azaban nari, dalilin da muka ce faqina azaban nari, wato ka kare mu daga azabar wutan nan. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, domin mun sani innaka, lalle kai Allah, man duk wanda tudkhilin nara, ka shigar da shi wuta, kiyama ta tsaya aka ce Allah ka shigar da shi wuta, wannan faqad akhzaytahu, in dai walakantarwa ne da kaskantarwa, Allah ka gama kaskanta shi da walakanta shi. Wutan lahira, wurin da in an shiga ba a fita, akwai matsin da ya fi wannan? Duk bala'in ba an shiga ba a fita ba. Yan uwa musulmi, duk wanda kafarsa ta taka wuta a lahira, Allah, masu hankali suka ce Allah to in dai kaskanci ne da walakanci, to ka kare wa wannan mutumin, kuma wannan kwanansa ya kare in yi ta Hausawa. To yaya za a yi manzon Allah ya je shiga wutar jahannama? Dan ba ku kwatanta wannan aya. Manzon Allah ya zo ya yi wa'azi ya tafi, ka jinsa, kuma ya bar gidan aljannansa, ya bar matan aljannansa da matansa da ya mutu da su. ‘Yan uwa musulmi, ya ce bari ya tafi wutar jahannama, akwai waɗanda suka saba masa, suka ƙi saƙon da ya zo da shi, bari ya je ɗauko su. Yomi ya kai yo ko shugaban ƙasa ya shiga kurkuku, kurkuku namu nan, amma manzon Allah ya shiga wutar jahannama, a ce wai zai shiga ya ɗauko ka. Masu hankali na suka ce ya Allah, duk wanda ka sa ya taka cikin wutan jahannama nan, to fa kadi aka zai tafi, Allah ka kaskanta shi, ka walakanta shi. Shi ko Allah a surar wannan sura ta kusa da suratul mulki, suratul tahrimi, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan yini na kiyama yawma yini ne da la yukhzillahu nabiyya, Allah ba zai kaskanta annabi ba, ba zai walakantar da shi ba. Ba ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, ya ce wallazina amanu ma'ahu. Har ma waɗanda suka yi imani, Allah ba zai kaskanta su ba, ba zai walakantar da su ba. Kai, ba za su ga wutan ba ma. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Duk wanda suka yi aiki mai kyau, mu ko muka musu ajiyar abu mai kyau daga wajen mu, shine gidan aljanna. Ulaika anha mubaduna, wannan tsakanin su da wuta ne za su aiki. Allah ya ce don nisa tsakanin su da wutan, la yasma'una hasisaha, ko motsin ta ba sa ji. To me ga nan wutan jahannama? Mutum ya shiga wutan jahannama ya je bai ji motsin ta ba. Wanda kafin ka je ma sai ka ji takadu taghayyaru min al-ghaizi. Tun daga nesa za ka ji gunjinta tana ce, Allah, har yanzu ban koshi ba. Akwai ƙarin da za a bani, abin da suke faɗa haka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ba musulmi. Haka manzon Allah da mummunai nesanta su ake yi da wuta. Allah ya ce ko motsinta, la yasma'una hasisaha. Wace sura ce wannan? Wace sura ce? Suratul Anbiya. La yasma'una hasisaha. Annabi Muhammadu da mummunai, Allah ya ce la yasma'una hasisaha, ko motsin wuta ba sa ji. To ko gaya min yadda zaka je cikin wutar jahannama ka baka ji motsin ta. Wannan Allah ya tsare Annabi Muhammadu da mummunai, dan uwa musulmi. Za ka suka ce innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Allah ya ce wa ma lizzalimina min ansari. Ga su ga duk azzalimin da aka sa su a wutan nan ba su da min ansari wanda zai taimake su. Sai ya ce,
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Aqwalu ulil albabi wa sifatuhum. Ka ji maganganun su kuma shine sifofin su. Suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, innana, mu dai, in ji masu hankalin nan ba. Suka ce, sami'ina, mun ji, munadiyan, wani mai kira. Yunadi, yana ta kira, yunadi, yana ta kira. Mi kiran yake cewa? Lil imani, mu zo mu yi imani. Yana ta kira a zo a yi imani da shi, a zo a yi imani da littafin da ya zo da shi, a zo a yi imani da Allah. Mun ji wannan kira. Daga nan har tashin kiyama, duk wanda aka haifa, kaga dai manzon Allah baya nan, sai ya ji wannan kira. Sun ji kima Alqur'ani. Ulul albabi suna daga nan har tashin kiyama. Ashe duk wanda yayi karo da Alqur'ani ya ji mai kira yana kira. Yau ina manzon Allah? Yau ku shiga gari ku ga malamai. Ta ko ina kira ake. Haka ne ko ba haka ba? To ko manzon Allah bai kira ka da bakinsa ne, to wani ya karanta maka littafin da ya zo da shi. Ka ji kiran ko baka ji ba? Suka ce sami'ina, mun ji, munadiyan, wani mai kira, yunadi, yana ta kira, lil imani, a zo a yi imani. Yace shi ke da har tafsirin da ke so na iso. Yana ce an aminu bi rabbikum. Wannan an la lin nasabi, an harfu tafsiri. Kiran da muka ji yana yi, yana ta cewa an aminu bi rabbikum, ku zo ku yi imani da Ubangijinku, ku yarda da shi, ga manzo ya aiko muku da littafi. Suka ce Allah, da muka ji haka ba mu yi wata wata ba, suka ansa da fa, suka ce fa amanna, sai muka imani. Take ba jayayya wannan fa, ba wa amana ba, fa amanna, take sai muka yi imani. In ji waɗannan masu hankali ɗan uwa musulmi. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, fa inna ai fa bi imanina li hadha da'i, fa bi imanina bika ya Allah. Shi ne ma'anar wannan abin da yake mahazufi a gaban wannan fa'un kenan. Saboda imanin da muka yi da kai, saboda karɓan maganar mai kiran nan da muka yi, muka yarda da kai, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana laifukan da muka yi. ‘Yan uwa musulmi, ashe saboda imani ana gafarta laifi. Saboda imani ana gafarta laifi.
Allazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim. Ya kuwa ana gafarta laifuka saboda imani. Kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Don haka suka ce fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina. Duk miyagun ayyuka da muka yi, Allah ka kankare mana su, ka yafe mana su, mu tashi babu da su. Suka ce wa tawaffana ko kuma Allah ranar da za mu mutu, wa tawaffana, ka karɓi rayukanmu ma'al abrari, tare da ɗan aljanna. Kaji addu'a suke. Sai ya ce
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Suka ce rabbana menene wa atina, kuma ya Allah muna roƙonka ka ba mu ma wa attana, abin nan da ka mana alƙawari, ala rusulika, ai ala lisani rusulika. Huzifa al-mudafu wa hudita al-mudafu ilayhi. Wannan ya wakilci mudafu ɗinsa kenan. Ai ala lisani rusulika, wannan alƙawari mun ji shi ta harshen manzanninka. Manzanninka ne suke cewa duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabin zamaninsa, ya yi imani da littafin da aka aiko annabin zamaninsa, Allah zai ba shi aljanna. Suka ce to wannan alƙawarin mun ji su a harshen manzanninka ya Allah. To wa atina ma wa attana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati. Muna roƙo Allah kar ka walaƙantar da mu, mana ka gaje da Musa, don innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta. Suka ce ya Allah wala tukhzina, kar ka walaƙantar da mu, kar ka ƙasƙantar da mu yawmal qiyamati, ranar kiyama. Suka ce innaka, lalle kai Allah, la tukhliful mi'ada, baka saba alƙawari. In kaga Allah bai baka ba to baka yi ba, amma in ka yi kar ka ji shakka Allah baya saba alƙawari. Allah gafarta mana. Sai ya ce
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله.
Na'am.
والله عنده حسن الثواب.
Ai in za mu roƙe mu roƙi wajen mai shi. Ƙwarai da gaske ma. In dai za ka roƙi abu, to roƙi wajen mai shi wanda ya mallaki abu. Shi da in ya baka ka bani. Amma wanda bayi da shi in ya ɗauko wani ya baka ba rigima za a yi. Balle ko in bayi da inda zai ɗauko. Don haka sai a yi mutuwan kasko a wurin gaba ɗaya. Allah ya ce waɗannan mutane da suka gama jama'a kun yi suma da fa Allah ya ansa mai. Bai wata wata ba. Allah ya ce fastajaba lahu, sai ubangijin su ya amsa rabbu. Yake da su na ji roƙonku annini Allah la udi'u, ni ma ga alƙawarin na da ku ba zan tozarta, lalata, share amala aikin amilin ma'aikaci minkum daga cikin ku ba. Duk wanda ya yi aiki daga cikin ku, to ni ma na yi alƙawarin aikin su zai je ya same shi tangaran ranar kiyama. Ba zan lalata shi ba, ba zan kankare shi ba, zan tozarta shi ba. Ai ya ce mene ne min zakarin mutumin nan daga cikin ku namiji ne au unta ko dai mace ce. Jama'a kun yi yan uwa musulmi maza da mata, iyayen mu mata, Allah ya yi alƙawari duk wanda ya aiki mai kyau, namiji ne ko mace, Allah ya ce ba zan kankare masa ba, zan lalata masa ba, zai samu kayan sa ranar kiyama. Ba'adukum min ba'd, shashin ku da shashi, mace ce ko namiji, mace ce ko namiji, duk wanda ya aiki Allah ya ce na alƙawari zan ba shi kayan sa ranar kiyama. Wallazina hajaru, Yace waɗanda duk suka yi hijira, an hana su addini ne, a sabon manzon Allah ne, wanda aka kore su daga birnin Makka suka koma Madina. Wa ukhriju ko aka fidda su da ƙarfin tsiya daga gidajensu. Wa uzu, aka cutar da su cuta iri iri, ga dai na zagi a baki, ga dai na dakuwa, ga dai na harara, ga dai na mummunan kalmomi da ake jefa musu, shine uzu. Kuma wannan abun duk an musu fi sabili, Allah ke domina. Kai, kaji wani ya kare faɗan da ba zai iya kare ta ba. Yace ina kallo an muku wannan abubuwa fi sabili, domina. Yace ni gaban wa qatalu, suka je suka yaki. Annabi ya ɗauki takobi sallallahu alaihi wasallama, suka ɗauki takobi suka je suka taimaki annabi fagen daga. Wa qutilu, kuma aka kashe su. Jama'a kun ji. Sai Allah daga nan ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'at anhum sayyi'atihim. Tabbas kun ji jama'a, zan kankare musu laifin su ranar kiyama in sun tashi laifi ko kamar kiyashi ba su da shi. Tangaran za su tashi sai aljanna. La ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Kuma bayan nan an wanke su ba su da laifi, Allah ya ce wala udkhilannahum, lalle zan shigar da su jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin ta. Kuma ni sawaban min indi, wannan duk tarin lada ne da Allah ya tattala musu daga shi Allah ne. Jama'a kun ji abin da Allah ya alƙawari. Yanzu mai wannan a cikin saba alƙawari? A kai ne baka yi ba. Da baka yi ba dole ne kai wannan kame kame. Eh, ka ce za ka je ka rabe a lahira, to me zai rabe da kai a lahira? Ba ka yi ba to wa zai ka kama a lahira kuma? In ka je wajen baban ka gudu ne. Ko ba haka suratu Abasa ta faɗa mana ba? In maman ka ta dosa, a ka ce zo waje na ita ma gudu za ka yi. In ƴaƴanka ne masu taya ka aiki, gudu za su yi. ‘Yan uwa musulmi, wannan suratu Abasa ta gaya mana. To gaya mana wajen wanda za ka. Ka duba fa, Ubangiji ya ce fa, ko ɗanka ne ya ganka da kaya tiki-tiki a lahira ba zai ɗauke maka. Wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Ko ɗanka da inji Allah. Iya kan kusanci kenan. Ko ɗanka ne ya ganka da kaya tiki-tiki a lahira, wallahi ba zai karɓa maka ba. Sajewa zai cikin jama'a yana da hanyar sajewa. In ko kowa ya ɗauko na shi kenan sai a ci ɗan garin wahala. Allah Ubangiji ya kare mu. Don haka Allah ya ce sawaban min indillah, wallahu indahu, ai babu mai ajiyan kyakkyawan lada irin Allah. Baya gara, baya zago, wanda duk yayi aiki ne zai samu kayan a wajen Allah. Sai ya ce,
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
To kai yanzu in dai daɗi ne mala ba faɗe shi ba, to me zai ruɗe ka a duniya? Yace to ya Rasulullahi, la yaghurrannaka, haka kai ma mai bin manzon Allah, la yaghurrannaka, kar ya ruɗe ka annabi Muhammadu, kai ma mabiyin annabi, kar ya ruɗe ka. Menene kar ya ruɗe ka? Taqallubul ladina, kun yi fa'ili, taqallubul ladina kafaru fil bilad, jujjuyawan kafirai wanda ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da manzanni ba. Yau suna Amurka, yau suna Ingila, yau suna Germany, yau suna Faransa, yau kai ba kai sani ƙirga inda suka je ba. Wani ma kana taɓa shi ya je inda ƙasa ta ƙare sauran ruwa. To me ka dawo da shi kuma sai ni? Allah ya ce duk irin wannan jin daɗi na rayuwar duniya, ya Rasulullahi, ko kai ne jin annabi, to kar ya ruɗa da kai. Kai daga abin da aka gaya maka yanzu, a inda daɗi ne magana ta ƙare, ba a yi wa za a sake irinsa ba. Taqallubul ladina, ya ce mata'un qalil, mata'un khabarun li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu manfa'atuhum, mata'un qalilun, qalilun na'atu mata'un. Yan uwa musulmi, don haka ɗan amfanin su ai amfani ne ƙanƙani shi na rayuwar duniya. Kuma sannan kuma duk in sun gama zirga-zirgar su, makoman su shine wutan jahannama. To ka ji abin da kake sha'awa yanzu. Yaya? Summa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Tir, tir da ba shimfiɗa a ce wutan jahannama. A ce wutan jahannama ita ce shimfiɗa.
A shimfiɗa ta yi muni in ji Allah. Bi'isa fi'ilun jamidun li insha'id dammi. Jama'a kun ji, al-mihadu fa'ilu bi'sa wal makhsusu bizammi ay hiya jahannama aw mihadu jahannama. Yan uwa musulmi, Allah ya ce ya yi muni ƙwarai a ce wutar jahannama ita ce shimfiɗan mutum. Ne ko kuna da kayi dai? Ina ma Allah Ubangiji ya kare mu. Sai ya ce,
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Allah da hikima yanzu yanzu ya gaya wa masu ulul albabin nan maganganu masu daɗi masu kwantar da hankali. Yanzu yanzu ya gitto da azabar jahannam. Wannan har ta yi muni. Wai ko da sun tsori da sai Allah ya sake kawo wanki su kwantar da hankali. Yace amma fa duk bala'in nan da aka faɗa, lakin allazina taqaw, ku ji irin harafi, sai dai waɗanda suka tsare dokoki. An koma kan ulul albabin nan. Kaga wannan bayani na tsakiya ta ya sake kawo da hankali yan uwa musulmi. Yace lakin ya taqaw, sai dai waɗanda suka tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, irin ulul albabi da aka faɗa ayoyin bayan nan. Yace menene? Lahum jannatun, kar su yi fargaba, su kan gidajen aljanna sun tabbata a gare su. Tajri min tahtiha al-anharu, kuma ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, ƙoramu guda huɗu wanda Allah ya faɗa a suratul Qital ko suratul Muhammad. Min tahtiha al-anharu. Yace ni khalidina fiha, suna madawwama a ciki har abada babu fita. Kuma nuzulan min indillahi, wannan masauki ne daga Allah wanda ya shirya musu. Jama'ar musulmi, a ce ka zo gari, gwamnan Kaduna shi zai shirya maka masauki. Idan fadara za ka je, a ce shugaban ƙasa ne zai shirya ma masauki, ai shugaban ƙasa ya shirya ma masauki. Idan lahira za ka je, a ce Allah ne ya shirya maka masauki. Kankar ke da Malam Musa. Jama'ar musulmi, ya Allah yake kafin su zo ya shirya musu liyafa, ya shirya musu masauki, shine nuzulan min indillah. Wa ma indallahi, ai dama abin da yake wajen Allah na tanadin irin wannan daɗin, khairun, shi yafi, shi yafi akan abin da yake. Ai akwai mahazu. Ba Kasimu ne ko? Ko ba Kasimu ba? Ita haka. Ai akwai mahazu. Wa ma indallahi khairun, abin da yake wajen Allah na tattalin daɗi a lahira, ai an ce khairu, shi yafi ma fi duniya, abin da yake cikin duniyar nan. Amma ba mai fahimta haka, lil abrari, an tanada shi ne ga masu tsoron Allah ɗan aljanna. Yan uwa musulmi, sai ya ce,
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله.
Gaskiya ne.
لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. أولئك لهم أجرهم عند ربهم. إن الله سريع الحساب.
A tsangaya muka ce wa in min ahlil kitabi. Yana gaba ko? Wannan innan ne ko? To shikenan, yana gaba mu inji bani gani. Wa inna min ahlil kitabi. Lallai daga cikin Ahlul kitabi laman yu'minu billahi, akwai wanda suke imani da Allah. Allah ya riga ya faɗa wa surori ko a wannan ma da muke ciki. Minhumul mu'minuna wa aktharuhum fasiqun. Yace laysu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum. Jama'a, Qur'ani yana ƙarfafa ɗan uwa. Ayoyin Qur'ani yuqawwi ba'duhum ba'd. Shashi na ƙarfafa shashi. To a nan sai ya zo ya ce wa inna min ahlil kitabi, lalle daga cikin Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara masu Attaura da masu Injila, laman yu'minu billahi, akwai mai imani da Allah daga cikin su, wal yawmil akhir wa ma unzila ilayhim ko ilaykum, akwai masu imani da abin da aka saukar muku ku musulmi mutanen Annabi Muhammad. Shi ne daga Ahlul kitabi akwai masu imani da Alqur'ani.
Wa ma unzila ilaihim, kuma suna imani da abin da aka saukar musu, shine Attaura ko Linjila, kuma haƙƙinsu khashi'ina lillahi, suna masu tsoron Allah. Su irin wannan ahlul kitabi la yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila, ba su canzar da ayoyin Allah samanan don abin duniya kalilan ɗan kaɗan su ki faɗan gaskiya. Wa'annan su ne za ka samu suna faɗan siffar Annabi Muhammadu, suna faɗan aikan Annabi Muhammadu, suna imani da Annabi Muhammadu. Duk siffar Annabi da yake cikin Attaura da Injila ba sa ɓoye. Ke la yashtaruna bi ayati samanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim. Kai, waɗannan in an tsaida kiyama, ladan su yana nan a wajen Ubangijinsu, Allah zai ba su. Inna Allah, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne. Ka bar gani ma ana tsammanin lahiran, ko da kafin nan ma zai fara baka, domin akwai wanda aka yi wa haka. Wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati. A inda an kama hanyar kirki haka Allah zai ya ce ga Annabi Ibrahim nan, a nan duniya sai da muka ba shi alheri, ya zama mai kuɗi, ga annabta, ga imani da Allah, muka ba shi dukiya wanda in ka zo gidansa naman sa za ka ci. Ko kuma da ya yi baƙi, fama labisa, bai ma zama ba, ba ma saboda su ya shirya naman ba, gidansa kullum akwai soyayyen nama. Daga zuwansa Allah ya fama labisa an ja'a, daga zuwansu bai ma zauna tare da su ya gaisa ba, Allah ya ce daga ne ya ɗauko musu naman ɗan maraƙi soyayye. A duniyar mun ba shi wa innahu fil akhirati, ga shi Annabi Ibrahim zai da kiyama yana daga cikin yan aljanna. Don haka Allah ya ce la yakami ulaika lahum ajrun inda rabbi inna Allaha sari'ul hisabi. Allah a nan ma zai biya ka, a lahiran ma zai biya ka. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wannan abubuwan fa in ba da haƙuri ba za su samu ba. Yanzu sai a kubar da su ai mana. Ya saboda zagin jama'a ma ya ishe ka ɗan uwa musulmi. Haka ne ko ba haka ba? To ashe in baka yi haƙuri ba, ba inda zaka je kai ma. Dole ka fara saboda matsawan jama'a ɗan uwa musulmi. Eh, ƙwarai da gaske. To daga nan sai Allah ya ce to wannan abubuwa bai samuwa a banza, ya ku ulul albab, ya ku masu hankali masu imani. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, tunda kun ce kun yarda, to isbiru, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri kuma wa sabiru, ku ya ku tsakaninku, ku jure da junanku. Bayan kun yi haƙuri kan tafiyar da addinin Allah da zagi da ƙuntata muku da ƙazafi da wata tsiya da ake muku, to wa sabiru, kun yi haƙuri kan wannan, to wa sabiru, ku ya junanku, ku jure da juna. Shine illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bis sabri. Wato ku yi wakilci ma junanku da ya haƙuri. Duk inda aka taɓa wani kai haƙuri, wani ku zauna a wannan irin hali wa sabiru. Kuma wa rabitu, ku ɗaure imanin ku a zuci, kar wani abu zai kawar muku da imanin ku. Wattaqullaha, sannan ku tsare dokokin Allah. Idan kun yi haka, la'alla tabbas ne a cikin Qur'ani, in aikin da aka faɗa nan ya tabbata, la'allakum menene? Tabbas za ku samu aljanna. Kuma ana kiran sa lamu ta'lil, bi lamun la'alla daga Bakara har Nasi har yanzu. Ai ku yi wannan abun lituflihu yawmal qiyamah, don ku samu tsira ranar kiyama, shine aljanna. Sai ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Na'am.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا.
Jama'a, suratul Ali Imran da yau da ma ta kare ana. Abinda muka karanta cikin kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu dace, ni da ku Allah ya tara mu a cikin wannan lada, ya ba mu ikon aiki da su albarka Alqur'ani. Yau kuma Qur'ani ya fuskantar da mu cikin suratul Nisa'i. Wannan ita ce aka kira suratul Nisa'i ko?
Daga ita kuma suran da za ta yi magana mace kuma sai suratul Maryama. Ita aka tsame ta duk da tana cikin Nisa'i, Allah ya martaba ta ce suratul Maryama. Ina mace mai magana? Ka daga hannu. Dole a bar mata. Kuma a sa ta a Nisa'i don mace ce ita. Yan uwa musulmi, wannan shine baiwar da Allah ya mata. Ita da dai babu surar da dai babu. Kwarai da gaske. Wannan babu jayayya. Haka Allah ya mu magana Maryam alaiha salam. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, yanzu da muminin da mai hankalin da mahaukacin da musulmin da kafirin gaba ɗaya Allah ya dunkula ya kira. Insu kawai. Ismul jinsi, ismul jinsi ke. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane wanda dai Allah ya yi su, ko akwai wanda Allah ba shi ya yi su ba? Yace gaba ɗayan ku ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangiji. Ittaqu rabbakum, ai ittaqu azaba rabbikum. Duk inda ka same su an cire mulafu. Ittaqu azaba rabbikum, ku ji tsoron azabar Ubangijinku. Wanne? Sai ya ba da siffar kansa, ko akwai wanda ba zai gane shi ba. Yace allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Kuna da na biyu? Daga nan kawai kun san Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqu samawati wal ardi. Yace dai allazi, in kai kana da wani wanda ya halicce ka ba shi ba, to da wancan din ake. Yo, akwai shi? Da an ce allazi khalaqakum, ko kafiri ko musulmi ya san dole a taru akan Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Har arna Allah ya ce ka tambaye su wa ya halicce su, za su ce la yaquluna Allah. Allah ne. Don haka sai gitta allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, da kafirin da musulmi akwai musu? Kuma ya yi ku ne, ku bar gani yawan ku, min nafsin wahida, daga numfashi guda ɗaya. Shi ne wa kenan? Annabi Adam alaihi salam. Daga numfashi ɗaya. An waye gari akwai lokacin da Annabi Adamu shi kaɗai ne gaba da baya, gabar da yamma, sama da ƙasa, shi kaɗai ne ɗan adam mutum. Don akwai lokacin da ma mata ba a yi ta ba tukunna. Sai shi wa khalaqa minha zawjaha. Wannan rai da Allah ya yi ta, wannan lamiri zai tafi da ita a mace ne. Don ba Adamu aka ambata ba, aka ce min nafsin wahidatin, ba a ce wahida, wahidan ba. Don rai mace ce. Don haka Allah ya tafi da lamirin Annabi Adamu a ɓangaren matuntaka, yana magana rai. Min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya tallin tal aka yi ku. Kuma wa khalaqa minha zawjaha, bayan ya yi ta wannan ran ta Annabi Adamu, sai ya halitta mata matanta minha irinta. Minha irinta. Adamu mutum, matarsa, ai, yaskuna ilaiha. Dalilin da Allah ya yi shi mutum matarsa mutum don ya natsu da ita. Don ba wanda zai iya kwantawa da raƙuma, ba wanda zai iya kwantawa da jaka a gado ɗaya, ba wanda zai iya kwantawa da kumurcin maciji a gado ɗaya. Kwanciyar nan ba zai yiwu ba. Yau babu sukuni, yau babu natsuwa. Kai ko kunama ce ƴar ƙarama aka ce kun kwanta fa, bayan ka lulluɓa iyalin da take cikin mayafinka nan na ga kunama, wallahi fita za ka yi da gudu. Fita da ba zai kwantu da kai ba, kwanciyar ba za ta yiwu ba. Jama'a ku gane hikimar Allah. Ko ko kana da za ka je ka biya sadaki ai komi, an ji an ɗauro maka aure, da yamma a samu ƙarfi su jawo raƙuma gidanka. A ce ita ce amaryar taka, ka ga yadda za a yi. Ba ka shiga gidanka ba. Ka kulewa ma ya ishe ka kawai, ba za ka iya magana ba kuma saboda ka kule. Amma ku ji yadda Allah ya yi mana, da ya tashi wannan ran sai ya mata rai minha irinta. Maluma suka ce minha ɗin nan wai ya yanki haƙarƙarin hagun Annabi Adamu da Allah ya yi annabi a da ƙasa bai yi fa. Suka ce to da ya zo yin matan sai ya yanki haƙarƙarin Annabi Adamu na gefen hagu. Sai ya halitta matar da wannan. Ni Allah ne da wannan. Allah haba mana, wanda ya duniya ba kofin kowa, ba wanda ya riga shi, wanda ya ƙirƙirin ɗan adam ba wanda ya riga shi ƙagowa. Fadiru ɗin, waye da ji haƙarƙarin da shi ya sa mata duk yadda kai da su suna karkace kaza kaza.
Mun sai za su ke karkace ko yaushe ba a daidaitawa da saboda an yi su da karkataccen haƙarƙari. Eh? Don haka khalaqa minha zawjaha. Yace wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Litaskunu ilayha. Allah ya ce yana daga cikin abubuwa na jin daɗin rayuwa shine ayatin a nan da na tashi sai na halitta muku matan ku irin su. Me ya dalili? Litaskunu ilaiha, don ku kwanta gado ɗaya, ku kwanta mayafi ɗaya, kuma ku natsu da su. Ka tuna ita kwanta da iyalinka, in ta ƙi matso ka masu shi ma za ka yi. A ba haka ba ne? To za ka wani yana kallo na kuma ganin na haka take ko kun ɓoye haka take. A kware da gaske faɗa sai dai kai kana banka ɗan, kana banka ɗan kawai, amma haka take. Ka fito kana huci, kana huci, yanzu na kuma kuma zaki yau ta ki matso ka saboda tsaban yadda kana son jikin ka ya tafi naka. Kun ji abin da Allah ya mana shine taskunu ilaiha. Dalilin da ya muku matan ku irin ku don ku natsu zuwa ga matan, kowa ya san shafi ɗan uwansa. Wannan kowa ya san haka, ya gane haka. Taskunu ilaiha kuma waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Ya halitta wasu abubuwa guda biyu dunkulallu, mawadda da rahama. Allah ke musamman ya yi su, ya zo ya jefa muku a tsakaninku. Ita aka sa mata mawadda, kai ƙato aka sa maka rahama. Inda duk ya yaro baƙar ledarsa yana buɗe iri ya sha kura malam busu busu, abin da duk ya danka ita zai kai wa. Inda ya kada na da abin da aka samu sun shi in ta riƙe take to Allah sa albarka. In ja'ira ka samu da a biyo ta. Bayan ka aje tun bata baka abinci ba ta ce yanzu Allah ɗan wannan ka kawo mana. Sata kai ka samu, a'a, ko sai da aka kore ka ka ɗebi kayan wani ne, a'a, ba yanzu ɗan wannan ka kawo. Ka gamu da ja'ira ke wanda ba ta san aure addini ba ne, wanda ba ta san ibada ta zo gidanka ba, wanda in ka samu irin ta ka shiga uku. Duk matan da ba ta san addini ne aure ba, to mijinta zai sha wuya. Mijinta zai sha wuya. Domin za ta ɓarar ladan ta ɓarar na iyayenta. Ne ƙwarai da gaske. A duk wanda ya kafa alheri yana da lada in ji Allah. Ma ya fasha fa ata ya su da hun nasibun min. To ita ta zubar da nata, ta zubar da na iyayen. Ta tashi sillin da ranar kiyama. Wanda ba ta san addini ne aure ba. Iyaye na mata ku sani. Aure kamar sallar azhar, kamar sallar la'asar, kamar sallar magariba, kamar azumi, kamar zakka. Shi ma ibada ne daga cikin ibadodin Allah. Duk annabawan duniya da kuke ji masu martaba, kowa ta hanyar aure ya samu. Ko ba haka ba ne? Wannan abun don me za ku kwabar da shi mata? Don haka haka Allah ya yi mu don wannan rai litaskuna ilaiha, don ya nutsu zuwa gare ta. Wa khalaqa minha zawjaha ko wa bassa minhuma rijalan, ga wata hikima, rijalan kasiran wa nisaa. Allah ya ce kuma daga mutum biyun nan, Adamu da matarsa, duk yawan mutanen duniyar nan daga Adamu da matarsa na watsa mutanen duniya. Kun ji uwa ɗaya uba ɗaya muke, sai dai nisan zango. Ko ba haka ba ne? Eh, ka ji ƙato ni ba abin da haɗa daga ƙarya ce Annabi Adamu da matarsa sun haɗa mu. Domin Allah ya ce duk mu ƴaƴan mutum ɗaya ne. Yasa a wasu surori yake kira mu ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adamu, daga nan har dingirin ka sai bani Adamu. Don haka kun ji yadda musulunci ya ɗinke abubuwa ɗan kwa mutum. Don haka Allah ya ce daga Adamu da matarsa nan da na yi, to su ne na watsa wannan mutanen duniya kasiran da yawa, wa nisa'a da kuma mata. Su ma in ka tashi cika tunahu sai ka ce kasira, ba sai ka ce kasira kan ba, Allah ya fitar da kai. Shi ma akwai hikima ta lugga. Yan uwa musulmi. Kuma kana iya ka fara muka cewa qala ni kuwa qal. Ba an fitar da kanka sai qalat. Yan uwa musulmi, wannan sai a shiga lugga.
Don haka kasiran wa nisa'a. Yace wattaqullaha ko? To tunda kun san haka, ya akwai wanda bai gane ba? To tunda kun san haka, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wanne ya sake mana bayani, yace allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon junan ku saboda shi. Kafin ka roƙi mutum sai ka ce, don Allah wane, san min wannan abu. Don Allah wane, na zo taimako wajenka. To wannan da kuke gittawa tsakaninku kuna neman alfarma, to ku ji tsoron sa. Sannan wal arhama, akwai kira biyu ana. Wal arhama, wattaqullaha wal arhama ya zama adafun ala Allah. Kuna ji ne ko? Wasu ka ce a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Bihi bai kamata a yi adafin zahiri akan lamiri ba. Masu ƙarfin lugha. Domin bihi ya biyo shi. Don haka sai suka ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama adafun ala Allah. Masu ɗaya kira suka ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami. Namu na ɗan gaya ne ko kuwa? Namu na ɗan gaya ko? Wal arhama. Kai naka ba? Eh? Duka arhama ne? To kira biyu ne a wuri. Ba wajen ƙarfi ba, ba ni malam ya. Tasaaluna bihi wal arhama. Kira'o'in nan guda bakwai da ake da duka leƙa su ne? Kai ne ke tambaya. Namu ne guda ɗan tsanga buge da fili da kai. Eh? Ya zo. Ai kai a kai za mu tsaya ni da kai. In ma kira'o'i bakwai ɗin nan duk ka shafa su ka ga yadda suka faɗa a wuri. Ka shafa ba malam ya. Ai ina faɗa maka rigiman malamai ne kenan ai. Yawwa. Wani sai gwamnati wal arhami ya biyo bihi. Ko suka zo suka musu jayayya suka ce ina, yaya za a yi adafin zahiri akan zamiri? Su ba su yadda ba. Sai da ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Da wattaqullaha da tasaaluna bihi biyu tsaya a bayanin tsakiya. Wal arhama ya zama adafun ala Allah. Suka ce a'a. Ga su nan dai in za a yi rigima, kuma su ma wayannan din akwai ayoyin Qur'ani da za su kawo su kafa hujja. Masu wal arhami din. Don haka dai Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Duk faɗin ku da yawan ba an ce nisa'an kasira, rijalan kasira wa nisa'a ba. To Allah ya ce yana kiyaye da abin da kuke duk yawan ku. Sai ya ce
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Amma musulmi an ce mana lokacin tashin yayi. Ba sai mu dakata ɗin kuma. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta. Abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah ya tara mu, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Don haka gobe sai mu tashi kan maganar marayu, dama sabon labari ne za a shiga na marayu. Don haka Allah Ubangiji ya nuna mana gobe kuma ya ba mu ikon yi. Jama'ar musulmi, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Wannan gida maƙotanmu, gidan su Malam Tijjani, gidan Hajiya Larai. Wallahi yaron su ya rasu. Abdulrahman. Allah ya ji kan ma Abdulrahman. Allah ya yafe masa. Allah ya sa wannan shi ya fi masa rayuwar duniya ɗin. Ubangiji ya sa aljanna makomansa. Su iyayen Allah ya ba su haƙurin dangana da ƴan uwan yaron duka, Allah ya ba su haƙuri. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya zaunar da wannan ƙasa tamu ta Najeriya lafiya da sauran ƙasar musulmi. Allah ya zaunar da wannan jihohi namu lafiya. Allah ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Ka saukar mana da walwala, ka ƙara mana buɗi albarka Alƙur'ani, kuma ka ba mu lafiyan jikunan mu, ka warkar da mu daga wannan zazzaɓuɓɓuka ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.